Muku da alkhairi. Farafa'nahu, muka ɗaga sa. Fa wada'a yumnahu ala katifihi, katifi ibnihi, wa yusrahu ala katifi. Hilal ya ce sai ya ɗora hannunsa na dama a kafaɗar ɗansa, hannun hagu kuma a kafaɗata. Waje ala ya tahada bainana wa rijlahu takhuttani ala al-ardi khatta. Haka muka rinka tafiya da shi, ƙafafunsa na jan ƙasa, suna zane a ƙasa, irin baya iya ɗaga su. Faƙala lahu Munzir: ya Aba Yazid, laqad rakhasa Allahu laka, falau sallaita fi baiti. Shine nan Munzir yake ce mashi: Aba Yazid, Allah ya maka sauƙi, Allah ya faɗi masu uzuri marasa lafiya su zaman su gida su sallar su. Saboda haka da zai yiwu kai ɗin nan kana cikin masu uzurin da za ka zamna gida kai sallar ka, kila da yafi, don ka samu wannan sauƙin. Kuna sauraren himma maɗaukakiya. Faƙala innahu kama taqul. Sai shi Hilal ya shi Rabi ya ce: eh, kamar yadda kuka faɗa haka abin yake, Allah ya man uzuri. Walakin ni sami'tul munadiya yunadi hayya alal fala. Sai dai fa ku sani na ji kuma kunne na ya ji Allah ya ji mai kiran sallah na cewa ku taho ga babban rabo, ku taho zuwa ga babban rabo, hayya alal fala. Faman sami'a minkumul munadiya yad'uhu ila al falahi, duk wanda daga cikin ku ya ji mai kira na cewa taho ga babban rabo, falyujibhu walau habwa, lallai ya amsa ma wannan mai kira kiran shi, ko da jan ciki ne, ko da rarrafe ne. Allahul musta'an. Ga mota mai AC, sabbin tayoyi, ga kwalta fil, in ka taho suɓil, ko gaban ba za ka ji ba har masallaci. Amma sai ka ji ana cewa ba a samu sallah ɗaya ba, ba a samu ta biyun ba, ta ukun ma ba a samu ba, ta hudun ma daga ƙarshe, ta biyar ɗin ma an sallame ya isa. Ai kamata ya in nai mota in fi kowa sammako, in zan sahun gaba, ba zai wuce ni ba. Amma wai sannan za ka ji a ko an ce wala zalin amin, insha Allah zan samu, ai mota ta fes ce, takawa ɗaya zan iya shiga. Duk wannan ba uzuri ba ne. Ya ce ko da rarrafe ka ji an ce hayya ala sala, amsa ma Allah kiran shi, baka da uzuri. Mutum ne bai iya tashi, amma ana kiran sallah ya kamo hanya ta hanyar a sa shi a kafaɗa, kafafun shi na jan ƙasa. Ya ce na riga na ji kiran Allah, bai kamata ba a ce hayya alal falahi, babban rabo, a ce ban amsa ba, ban da uzuri. Wa ba'du faman Rabi' ibn Khuthaym hada? Yace to duk bayan wannan wa'azuzzuka da muka ji game da rayuwar wannan bawan Allah, wai shi waye ma Rabi' bin Khuthaym? Yanzu za a fara. Innahu alamun min a'lami tabi'in, wani babban gimshiki ne daga cikin manyan tabi'ai. Wa ahadu thamaniyata alladhina intaha ilaihim az-zuhd fi asrihi, kuma a zamaninsa ɗaya ne daga cikin mutum takwas wanda in ka lissafa su ba za ka samu sama da su ba a tsantseni da gudun haram. Zuhudu, halal ɗin ma idan zai iya faɗa, idan zai iya abin da ya shafi shagaltarwa, suna haƙura da shi. Arabiyul asl, asalin Rabi' balarabe ne. Mudariyul uruma, asali ɗan ƙabilan Mudar, amma Larabawan ko kuma a ce cikin family na Mudar. Saboda haka ba wai baƙo ba ne a Larabawan ma. Sannan yaltaƙi ma'a Rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alaihi fi jaddaihi Iliyasa wa Mudar. Ya haɗu da ma'aiki alaihi salam a kakanninsa guda biyu, Ilyas da kuma Mudar. Nasha'a منذ nu'umati abfarihi fi ta'atillah, ya rayu tun daga ƙuruciyarsa a cikin yi ma Allah da'a. Wa fatama nafsahu منذ hadathatiha ala taqwa, kuma ya riga ya raini kansa tun daga farkon rayuwarsa akan taqwar Allah. Kanat ummuhu tanamu fil layli thumma tasmu, ya zama tun yana matashi mahaifiyarsa za ta yi bacci har ta farka, fatajidu na hal ba'i yafi.
Ma zala saffan fi mihrabi, sai ta samu ɗansa bai gushe ba har yanzu tsaye yana sallar dare. Ita ta yi bacci ta farka, amma shi bai kwanta ba. Sabihan fi munajatihi, yayi nisa yana ganawa da Allah. Mustagriqan fi salatihi, ya riga yayi nisa a cikin sallah. Wa tunadihi wa taqulu ya bunayya ya rabi ala tanam, sai ta ce masa ya ɗana ya rabe, wai ba za ka yi bacci ba? Fa yaqulu kaifa yastati'u an-nawma man janna alayhi al-laylu wa huwa yakhsha al-bayata. Sai ya ce yaya zan iya yin bacci ya mama, alhali duhun dare yayi kuma ina gudun kada in wayi gari a matsayin wanda aka kawo mahari halaka ta same shi. Wato kamar yana nuna duk wanda ya kai dare ya kaddara safiyar shi ba za ta zo ba, yana da damar yin abin da zai iya yi a daren. Sai ya ce fata tahaddaru dumu ala khaddai shaykhatul ajuz wa tad'u lahu bil khair. Wannan kalamai nasa na ce ya zan iya bacci alhali dare yayi kuma ina gudun gari ya waye ban da damar da nake da ita a daren. Wannan sai ya sanya idanunta su cika da hawaye, ta yi masa addu'an fatan alkhairi. Walamma shabbar rabi'u wa nama, yayin da ya zama matashi ya zan ya kawo ƙarfi, shabba ma'ahu wara'uhu wa namat numuhu khashyatuhu min Allah. Sai ya zan da gudun sa na duniya da kuma abin da ya shafi tsoron shi da Allah, dukkansu sun zamanto sun zama da ƙuruce shi su ma da ƙuruce su, yana girma suna ƙara girma. Walaƙad araqqa ummuhu kathratu tadarru'ihi, mahaifiyarsa takan tausaya masa irin yawan kukansa a tsakar dare kamar ya kashe ma wasu wani mutum. Wa shiddatu najibihi fi atamatil laili wan nas yana aniyam hatta dhannat bihi dhunub. Yawan irin gungunin kuka ko kuma shashshekar kuka ko kuma haniniyar mai kuka da yake tsananta ma kan shi da shi in dare yayi, har ta kai ga mahaifiyarsa ta fara tunanin an ya rabe ba wani abu ya faru ba kuwa. Fasarar tunanihi ƙa'ila, takan ce masa mallazi asabaka ya bunayya, wai me ya faru ne ɗana? La'allaka ataita jurman, ko kayi wani babban zunubi ne nake jin ka kullun dare kuka. La'allaka qatalta nafsan, ko kayi kisan kai ne yasa kullun kuka. Faqala na'am ya umma, ya ce ƙwarai kuwa mamata, ai na yi babban laifi. Laqad qataltu nafsan, na yi kisan kai ne. Faqalat fi lahfatin, cikin makyarkyata sai take ce masa wa man hadha alqatil, wa ka kashe ya bunayya, hatta naj'ala an-nasa yas'auna ila ahlihi la'allahum ya'funa an. Za mu roƙi a tafi zuwa ga familin iyalinsa kila su yafe wannan kisa da kai, dan in mun gaya masa yadda kake kuka a dare za su tausaya su yafe maka. Sai ya ce wallahi law alima ahlul qatili ma tu'ani min albuka, ta ce da su kansu dangin mamacin sun san faman da kake na kuka, wa ma tukabidu minas sahri la rahimuk, inda sun san yadda baka bacci duk dare da sun tausaya sun yafe maka. Faƙala la tukallimi ahadan, sai ya ce mama kake ma kowa magana, fa inna ma qataltu nafsi, raina ne na kashi, kaina ne na kashi, ni ne na san abin da nake ciki. Saboda haka ba wani ya kashe ba, ba kuma dukiyar wani ya ci ba, amma kwana kuka. Wani ya ci dukiyar, ya yi kisan kan, amma bacci yake haddasa leɓa miyan bacci ya jiƙe filo tsaf, baya jin komai, normal, tunda dai can kotu an riga an yi winning case, shikenan ba abin da ya dame shi. Ga wanda yake kallon yanayin al'amari na hakika zai ga lallai tashin hankali na ga ɗan adam da bai ga makomarsa ba zuwa ga rahama, bai ga kubutarsa ba daga wuta. Don haka ya ce raina ce na kashe shi yasa na samu kaina a haka.
Kuma kun san Allah ta'ala ya bayyana mana wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka'ida kenan, wanda ya riƙe ran shi ya dora ta akan biyayya ga Allah, ko ba ta so ko min kasala, ya zaburar da ita, to aflaha, shi kam yayi nasara, ya gama samun nasara a rayuwarsa. Amma man dassaha, wanda ya tumurmusa ran shi a zunubi, to wallahi yayi asara, shine khaba, ya taɓe. Dan me? Da saha ya riga ya tumurmusa zuciyarsa da ransa a zunubi. Saboda haka Rabi ya ce, mama, ai raina ne na kashe, laqad qataltuha bizunubi, na kashe kaina ne da zunubi. Kaffa ku ce wai kwana yake yi sheke aya, yayi ni gulma da yi da mutane. Kun dai ji yinin da muka ji tsakanin shi da Hilal da Munzir. Saboda haka ba wani abu da zaka iya nunawa da yatsa ka ce ga wani laifi, amma ka ji yadda yake yini kuma ka ji yadda yake kwana. Kila ka ce to me irin wannan ya zai ji daɗin rayuwar? Ya kammala, ya wuce, yana gaba ga Allah. In ma wahala ce ya yi a rayuwar, ya koma gare shi. In ma daɗi ne, ya koma gare shi. Saboda haka bai kamata kai naka na yau ya shagaltar da kai ba ka kasa kama da waɗannan bayan Allah. Ya lokaci da saura kaɗan. To, laqad tatalmadha Rabi' bin Khuthaym ala ibn Mas'ud sahib Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka mu sani Rabi' yana daga cikin wanda ya karatu gabansu cikin sahabbai akwai Abdullahi dan Mas'ud. Wannan Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabi sahaba hadiyan wa samtan min annabi sallallahu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma yana daga cikin waɗanda suka fi sahabbai kusa da ma'aiki ta ɓangaren kwaikwayo da kuma biyayya da kamanni. وقد تعلق الربيع بأستاذه تعلق الوليد بأمه. Rabi ya liƙe ma Abdullahi bin Mas'ud kwatankwacin liƙe wanda yayayyen yaro yake ma mahaifiya, don haka ko ina yana nan liƙe da shi. Wa habbal ustadha tilmidahu hubbal abi li wahidihi. Kuma shi kan shi bin Mas'ud ya ƙaunaci Rabi kwatankwacin ƙaunar da uba ke maɗa. Fakanar Rabi yadkhulu ala ibn Mas'ud min ghairi idhn, har ya zamanto Rabi zai shiga ya samu sahabi Abdullahi dan Mas'ud ba tare da neman izini ba. Fa idza sara indahu lam ya'zan li ahadin bidukhuli alayhi hatta yakhruja Rabi. Duk sadda Rabi ya shiga, to Abdullahi bin Mas'ud sai ya hana shigowar kowa, baya ba kowa izinin ya shigo har sai Rabi ya gama bukatarsa ya fita. Wannan ana buƙatar malami ya zan yana da khawas na ɗaliban ilimi, baya ga wanda ya shafi amfanar da al'umma, to ya ware wasu da ya yaba hankalinsu, ya ba su lokaci mai yawa, wanda yau da zaran an ce malam wane ya faɗi, to sai a waiwaya a ga ya bar baya da yawa. Wane ma zai iya zama kan kujerar shi, wane ma in ya zauna kamar shi ne. Amma a ce malami bai da irin wannan keɓantattun ɗaliban, to in ya tafi sai kaga kamar ya tafi da iliminsa bai babbaya ba. Wannan shine yasa Ibn Mas'ud ya ware Rabi daga cikin sauran ɗalibai, ya ba shi lokaci fiye da na kowa. Wa kana Ibn Mas'ud yara min safa'i nafsir Rabi wa ikhlas qalbihi wa ihsani ibadatihi ma yamla'u fu'adahu asa ala ta'akhkhuri zamani. In bin Mas'ud ya kalli Rabi, ya ga irin tsaftar zuciyarsa, ya ga irin tsarkin zuciya, ya ga irin kyautatawar ibada, sai ya yi masa baƙin ciki cewa ka Rabi, wallahi ka makara, da zamanin manzon Allah ka rayu, ina al'amarin ya fi haka. Saboda haka sai yake masa irin kamar ka ce da na sani, da zai yiwu a ce zamanin ma'aiki ka zo, saboda irin yanayin ɗabi'unka. Anin nabi salawatullahi salamuhu alaihi wa hirmanihi min suhbati, har yana ce masa abin tausayi, baka samu ka samu ma'aiki ba ka zamanto cikin sahabbai. Wa kana yaqulu lahu ya Aba Yazid law ra'aka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la habba. Har ya kai ga yana ce masa, kai Abu Yazid, wallahi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu da kai, da ya ganka.
Da ya ƙaunace ka a irin wannan ɗabi'u naka na kirki. Kama kana ya ƙulu ma ra'aituka marratan illa zakartul mukhbitina. Ibn Mas'ud fa a matsayin shi na sahabi yake cewa ban taɓa ganin ka ba ya Aba Yazid so ɗaya face sai ka tunasar da ni bayan Allah masu dukufa bin Allah ba dare ba rana, su ne al-mukhbitina. ولم يكن عبد الله بن مسعود مغاليا في ذلك. A wannan kalamai da Ibn Mas'ud yake marabi babu ɗururutawa da irin abin da zaka ce makambamawa. Abin da ya faɗi Rabi ya cancanci haka hadda ƙari. Faqad balaga Rabi' bin Khuthaym min al-khashya wal wara wat taqwa mablagan qallama sama ilayhi ahadun min tabaqatihi. Domin bin Rabi' bin Khuthaym ya kai matuƙa a tsantseni da tsoron Allah da taƙawa, matsayin da ya taka kaɗan ne daga cikin wanda suka zo na sa'o'in shi suka samu wannan matsayi. Wa uthirat anhu fi dhalika akhbarun ma tazalu tazhu biha safahatu tarikh. An samu laburra da dama game da rayuwar Rabi', wanda har yanzu in ka karanta wani abun ma sai ka ji anya ko Rabi' da ka sani ne. Min zalika ma rawahu ahadu ashabihi qala, ɗaya daga cikin almajiransa ya ruwaito shi a inda yake cewa sahibtu Rabi' bin Khuthaym 20 sana, na liƙe ma Rabi' tsawon shekara 20, fama sami'tuhu yatakallamu illa bi kalimatin tas'adu wa tala qawluhu jalla wa azza ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Yace tsawon shekara 20 so ɗaya ban ji Rabi ya furta wata kalma ba face kalmar da direct al'arshin Allah ta nufa. Sai ya karanta faɗar Allah da ya ce cewa kalami na ƙwarai, zikirin Allah, tilawa ƙur'ani ga Allah suke hauhawa, sannan ayyuka na ƙwarai suna ƙara masu gudu. Ya lokaci biyar ba. Wa akhbara anhu Abdurrahman bin Ajlan, ɗaya daga cikin almajiransa Ibn Ajlan na ba da labari, faƙala bitu inda Rabi' laila, ya ce wani dare na kwana ga Rabi tare da Rabi. Falamma aikana anni da khaltu fi nawm, yayin da ya gana na yi bacci, qama yusalli, sai ya tashi yana sallah. Kun ga galibin su sai sun faki idanun mutane sun ga suna bacci, dan ba wai talla ba ne abin ɗauka tsammanin sa yayi bacci. Faqara qawluhu jalla wa azza, sai na ji ya shiga faɗin Allah da ke cewa am hasiba alladhina jtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Am hasiba alladhina jtarahu sayyi'at, shin wanda suka yi ɗururuci laifuka suna zaton haka nan bagas, an naj'alahum, sai kawai su waye gari lahira su gansu kalladhina amanu wa 'amilus salihat, kamar wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, haka kawai bai yi ba ya ga haka, sawa'an mahyahum wa mamatuhum, cewa ɗaya suke rayayyunsu da matattunsu, sa'a ma yahkumuna, tur da hukuncin da suke ɗauka in haka abin yake. Kaga da dama wasu gani suke to ai Allah gafurur rahim ne, me ne sai ka matsa ma kanka, ai simple dai ka ɗau abubuwa take it easy. Akan aikin Allah jajircewa ake, ba wani take it easy, kai da gaske, domin lokacin kenan babu second chance, in ka tafi ka tafi ba dawowa. Duk kaga wanda suka tafi, ko ka kwana tsaye kamar taɓarya, ba ka taɓa rusunawa ba saboda biyayya Allah, in mutuwa ta zo sai ka je ina ma da na fi haka. Saboda haka abin bai yawa, ka daina biye ma masu cewa sa'atan fasa'a, take it easy, simple simple. Ba haka ba ne, yi da gaske, musamman inda ba mai ganinka. Wallahi babu abin da kai na sujjada gobe kiyama sai ka gwammace kaninka, ko babu wata dama da ka samu kai amfani da ita lahira sai ka yi farin ciki da wannan dama fiye da kowa. Sannan mai ce maka kamar kai ka takura, ka matsa, ka cika, Gobe kiyama ko ganin shi ba za ka yi ba, inda guri ya ƙure, abubuwa suka ya mutsu. Ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibati wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'a thumma yunji. Zai ce in duk duniya za a amshi kowa ni in tsira, shirye nake na yadda. Amma Allah zai ce kalla, ba haka lamarin yake ba. Saboda haka dama da kake da ita, numfashi da kake da shi ƙirgagge ne, kuma ba zai maimaitu ba, in ya tafi ya tafi kenan. Saboda haka yake cewa kada ka ɗauka wai wanda ke ɗururuta ayyukan laifi ƙiyama za ta tashi ya gan shi ɗaya da na ƙwarai. Tunani ne mummuna, tsaya ka gyara. Ba wanda ka sani yanzu a lahira wanda za ka ce in na je shi zan gani ya man alfarma in sanya za a yi. To yanzu ya kamata ka tsaya ma kanka. Fama kasa lailatahu yusalli biha, tsawon dare Rabi wannan aya yake maimaitawa har alfijir ya kusa fitowa, bai iya wuce wannan aya ba saboda ma'anan abin da ta kunsu. Yabda'uha wa yu'iduha hatta tala alaihi alfajr, in ya fara ya maimaita ya karrara har alfijir ya hito bai wuce wannan ayar ba. Yana kuka yana maimaita ta. Wa ainahu tusahani addumu sahha, alhali idanunsa na ruwan hawaye, ruwa tsururu sosai, hawaye ba karewa, yana maimaita wannan ayoyi. Saboda haka wannan shine tadabburin Qur'ani, tsaya mu ma'ana, nanatawa, shigar da abin zuciyarka ta ji Allah fa da ke yake magana raina, ba da kowa ba. Kada ki ɗauka abin kan wani yake, in ban yi ba ba mai man, in na yi shi ne na san na yi. Saboda haka baya yiwuwa a daidaita wanda ya ɗururuci laifi ya gangara lahira da shi da kuma wanda ya tsaya tsayin daka yana kyautata ayyuka. Wannan shine gabar da za mu tsaya. Saura kaɗan. Walirrabi fi khawfin lahi wa khashyatihi akhbarun kathira. Yace kai Rabi ɗin nan fa inda za mu zauna wajen bayanin tsoron Allah shi, abubuwan na da yawa ko ba za mu iya karewa ba. Min zalika ma rawahu ta'ifa min ashabihi qalu, sashi daga cikin almajiransa sun ruwaito cewa kharajna yawman bi suhbati Abdullahi bin Mas'ud wa ma'ana Rabi' bin Khuthaym. Wata rana mun fita tare da Abdullahi dan Mas'ud, tare da shi akwai wannan Rabi' bin Khuthaym. Falamma sirna ala shati al-Furat, yayin da muka je gabar teku, mararna bi atunin kabirin qad su'irat naru. Yace sai muka gitta da mawqid, wurin da ake hura wuta, irin a ce kamar wani babban guri da ake warewa a hura wuta, an riga an cika shi da wuta tana ci. Fata tsayara shararuha, sai irin tartatsun wuta sai yayi sama. Wata sa'adat alsinatu alhabiha, sai ya zan harshen wuta yayi sama irin ci da yake balbal. Wasu mi'a zafiruha, sai muka ji wutan na ƙugi. Wa qad ulqiyat fil atunil hijara, alhali an zuba wasu duwatsu a cikin wannan tanda ko kuma wannan wuri da aka yi. Litahrika hatta tusbiha kalisan kilsan, domin ta zamanto ta ƙone har ta zamanto abinda ake ce ma irin gasasshen yumɓu ko gasasshen abin ga block. Falamma ra'a Rabi'un nara tawaqqafa fi makani, yayin da Rabi ya hango wutan nan sai ya tsaye kyam kamar kaji taken ƙasa. Wa azzatu ri'da shadida, wa aratu ri'da shadida, nan take jikin shi ya kama bari, yana kyarma. Wa tala qawluhu jalla wa azza, nan ne ya karanta fadar Allah, idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. In 'yan wuta suka hango wuta daga nesa za su ji ta tana gumji tana ƙugi. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, yayin da aka wurga su a wani ɗan ƙuƙumin guri, muqarranina a ɗaure, da'au hunalika thubura, anan ne za su kira shiga uku, banuwa, lalacewa, ihu, kamar kajuwana ya ga halaka ya ce ya halaka, ya shiga uku, ya bani, ya lalace. Daga jin haka sun masakata magashiyan alaihi, nan take ya fada a some. Wannan fautar duniya ya gani ya tuna ta lahira.
Da irin wannan kwana sallah, yini ibada, amma ya faɗa a some. Farabatna ma'ahu hatta afaqa min ghashyatihi wa madaina bihi ila baiti. Muka zamna har sai da ya farfado, sannan muka ɗauke shi zuwa gida. Wa ba'du, faqad dhalla Rabi' bin Khuthaym hayatahu kullaha yataraqabu al-maut wa yasta'iddu li liqa'i. Tsawon rayuwar Rabi yana ta dakon mutuwa kuma yana ta shirin ganin yaushe za ta zo. Kullum dakon isowarta yake kuma ƙara shirya mata yake. Falamma ihtudira, yayin da yayi rashin lafiyar da bai tashi ba a cikin rashin lafiyar, ja'ala binatuhu tabki. Ku riƙe wannan da kyau. Sai ga diyar shi ta zo tana ta kuka, baba zai bar duniya, baba yana gargara, mutuwa ta zo. Faqala ma yubkiki yabnatu, wa qad aqbala ala abiki alkhair. Me ya sanya kike kuka ya diyata? Alkhairi ne ya tunkaro babanki, ba abin bakin ciki ba. Thumma aslama ruhahu ila bari'iha. A wata ruwaya ana cewa ya ce masa, duk tsawon rayuwa ta wannan ranar nake jira, kuma duk tattalin da na yi don wannan ranar na tattala, me na bakin ciki, me na damuwa, me na kuka? To in mun kalli wannan rayuwa za mu ga ba mala'ika ba ne, kuma ba annabi ba ne, ba ma sahabi ba. Saboda haka tabi'i ne, saboda mu ji cewa dai duniyan nan gida ne na tanadi, kuma wallahi dukkanmu 'yan aljanna ne sai wanda yake. Saboda haka mu tsaya mu yi abin da ya kamata mu yi tun lokacin da dama take kafin ya zamanto ta kuce. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan bayan Allah, Allah ya haɗa mu da su a gidan Firdausi da yadda ba mu haɗu da su a duniya ba saboda ƙaunanmu da su. Allah ya fi mana kurakuranmu, matsalolin kowa Allah ya yi masa. Allah ya sadar da mu daga dukkan biyan bukatu na alkhairi. Abinda kasan mu ke fama da shi Allah ya san shi. Allah ta'ala muke miƙa kukanmu zuwa gare shi. Allah ta'ala ya isa mana, ya iya mana abinda ba ma iya ma kanmu, ya ba mu ikon kyautata ayyuka kafin ranan gamuwa da shi. Allah ya sa ranan gamuwa da Allah ita ce mafi alkhairi da farin cikin ranakunmu na rayuwa gaba ɗaya. Allahumma khtim bil baqiyati salihati a'malana. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimati ya rabbal alamin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد